Malam Ibrahim Khalil, a gabansa na yi littafai da yawa, kuma shi ne sarkin malaman Kano. Kuma an ce ita waƙa, shi malam da ya halatta mana ita, masha Allah. Ko dai babu lada, akwai daɗi. Alkur'an, Alkur'an, wallahi tallahi. Professor Abdullah, waƙa akwai daɗi, malam kuma ya halatta ta. Muna godiya, habawa, alhamdulillah. Muna sirri, mun gode. Fati Kano, mun gode. Ala dama kai ba sai an gode maka ma a gidanka. Alhamdulillah. Wata baiwa Allah, Nuhu, ka zo kusa da ni, Nuhu. Wata baiwar Allah ta kawo ₦1,000, ta ce a saka mata sadaka a foundation ɗin Hajiya Mariya. ₦1,000, Allah ya saka da alheri. Sannan kuma akwai wata foundation wai ita Terra Academy for Art, wanda suke aiki tare da Mastercard Foundation. Gudunmawar da za su yi wa wannan foundation shine suna da alaƙa da Mastercard Foundation, masu yin katin nan na banki, wa'anda za su iya training yara. Ita facilitator ɗin, Maimuna O Yusuf, ita ma ya ce wajen Hajiya, tunda tana zuwa Radio Kano. Ita facilitator ɗin za su ba da training kyauta ga 'yan mata masu koyan aikin jarida. Ita ma insha Allah sai a rubuta a dan a riƙe. Sannan kuma akwai wani ɗan uwa, Alhaji Aliyu Adamu, former deputy director, Ministry of Local Government, ya ba da shawara, ya ce ko an samu hanya ko ba a samu hanya ba, tun da yake Hajiya Mariya ta yi aikin lafiya, yana cewa asibitin Unguwar Gini, comprehensive facility ɗin nan, shi ma a gaya wa gwamnati, idan zancen hanya bai zo da wuri ba, wannan asibitin da ina ma a ce a sa masa suna asibitin Mariya Galadanci. Na miƙa wannan takarda ga organizers, Allah ya saka da alheri. Panelist, ku fito, yanzu nan za a yi kiran sallah insha Allah. Muna so mu sauri mu fara panel don ya zama da cewa abin da ya rage mana kaɗan ne in Allah ya yarda. Hawa da kujeru guda biyar, guda biyar. Yanzu zan karanta muku moderator ta wannan, wato wannan ta taso da Allah, Hajiya Mariya Bakori, a Mariya Bakori, da Allah ta taso kusa. Tana yau ko ta tashi tsaye, zan gabatar da ita. A juya za a yi ya kalli masu a juya, juya, juya. Yes, Mariya, taso, taso Mariya, zan gabatar da ke tukunna, ita kana fara gabatarwa. Hajiya Mariya, Honorable Dr. Mariya Bakori, uwa ce, 'ya'ya biyar da jikoki da dama. Ta yi diploma ta a Hajiya Mariya, ina citation, kina can kuma ta bar komai sai na gama citation. To, Hajiya Mariya ta yi diploma talabijin, ta yi digiri business administration, ta yi masters international relation, ta yi aiki NTA Kaduna shekara 16, ta yi shugabar karamar hukumar Bakori, ta yi member House of Rep, ta yi permanent secretary Commerce and Industry a Katsina, ta yi executive secretary Women Commission Katsina, ta yi kwamishiniyar yaɗa labarai da harkokin cikin gida a Katsina, ta yi kwamishiniyar wato raya karkara da mata da matasa a jihar Katsina, ta yi special advisor ta women affairs. Wato CV ɗin Hajiya Mariya yana da tsawo, amma wannan shine takaitaccensa. Mariya Abdullahi Bakori, ai mata barka da zuwa. Ita za ta yi mana wannan panel discussion da ita da waɗanda za su zo su zauna tare da ta. Iya zama, Hajiya Mariya. Ta gaba wanda zan kira wata ce wata 'yarmu da nake gaya muku, Fatima Muhammad Damagum, likita ce babba a asibitin a Kano, kuma ita ce mai rubutun na ran Asabar a Daily Trust, The Physician's Diary, wanda kun san shafin nan da nake Bala Muhammad yake rubutu. Ita ce ta gada, ta zama ita ce take yin wannan rubutu, Physician's Diary, a wato a wannan jarida ta Daily Trust. Ita dai likita ce. Ɗan tsayawa zaki tashi tsaye, Fati. Yawwa, likita ce a Aminu Kano, babban likita irin consultant ɗin nan. Saboda haka jami'ar Maiduguri ta yi karatu, amma Allah ya kawo da aure da mahaifinta Bello Damagum. Mu namu ne na nan Kano, wanda bai sani ba ya sani, a gidan Alhaji Bello Damagum muka kawo Buhari cikin siyasa. A gidansa ake mita, gidan babanta, a shekara ta 2002. Ita Fatima shekara ta 15 tana harkar asibitin Aminu Kano, tana da kuma wato nazariya akan abubuwa ƙwarai da gaske na harkar lafiya. Kwanan nan rubutun da ta yi wancan Asabar, ta ce don Allah malamai ku shiga wannan lamari na Rashin autopsy, a ce mutum ya mutu ba a san abin da ya kashe shi ba, shi kenan sai a kuɗin ne a ji abin ne. Yanzu a Saudi Arabia an ce wata ta kwana 2 a freezer ta farko. Saboda haka in dai a farka a Saudiya, wallahi ta farka a Kano. Allah gafarta mana, ku riƙa ajiye mu don Allah. Ni na ce da 'ya'yana guda biyu likitoci, na ce idan na tafi, to Allah da buka a yi gaggawa a kira Fatima Damagum ta ƙara dubawa. Insha Allah watakila mu dawo in Allah ya yarda. Saboda haka ita fellow ce. Fellow shine consultant na both West African College of Physicians da National Postgraduate Medical College. Sannan ta yi MSc a Global Health and Policy, kuma ta ci da distinction. Ta yi abin nan da ake kira Mandela Washington Fellowship, wanda mutane kaɗan ake zaɓa su yi, a jami'ar Illinois ta je ta yi. Kuma tana da harka ta ilmantar da 'ya'ya mata da harkar abubuwa da suka shafi cututtuka da suka shafi mata. Sannan wato tana harka banda rubuce-rubuce da take yi, tana yin rubutu, har ta yi littafi na short story wanda take kira Remembering, wanda an saka shi a cikin littafai masu bajinta a Digi Books Africa. Saboda haka kuma tana rubutun nan kamar yadda na faɗa a shafin Daily Trust na ranar Asabar. Wannan ita ce 'yarmu Dr. Fatima Damagum, za ta taimaka wajen wannan tattaunawa. Wayanda suke za su taimaka musu a wajen wannan tattaunawa, wayannan ƙannena ne wanda dama ni na riga na san su, sai in kirawo su kawai su zo su zauna. Aisha Sule ita ce ta fara jawabi game da Mariya Galadanci, ita ce kuma manaja ta gidan rediyo na Muhasa, kuma ta yi Voice of Nigeria, kuma ta yi GM a Rediyo Kano AM FM, duk ta yi aiki a nan gurin. Kuma mai gidanta aminu mu ne, yayanmu ne, Allah ya masa rahama, Umar Sa'id Tudun Wada. Saboda haka Aisha Sule tana cikin panel of discussion. Ta gaba ita ce wato Maryam Babayaro. Maryam muna kiranta Maman Taska. Duk wanda ya san gidan rediyon Kano, bayan ya san Mariya Galadanci, to lallai ya san Maryam Babayaro. Maman Taska muke ce mata, wanda ba ta buƙatar wata doguwar gabatarwa. Ta gaba ita ce wannan matashiyar 'yar jarida Aisha Usman, wanda ta zo ta yi jawabi a matsayin matasan 'yan jarida, ita ma duk Rediyo Kano ɗin ce. Ma'ana duk waɗannan 'yan jarida ne. Sai kuma ta an ba ni sunan Salma Yusuf. Akwai Salma Yusuf? Ina Aisha, ina Aisha Usman? A suna biyar aka bani banda moderator. Akwai Salma Yusuf? Ita ba a gabatar min da sunanta ba a list ɗinta. Daga Freedom Radio ko? Aha, to masha Allah. To a sa mata can akwai waje. To insha Allah. Da Allah, Honorable Mariya, Honorable Mariya, tun da turancin ki da yawa, amma dai ki mana da Hausa, mun san turancin naki da yawa. Yawa, saboda haka minti 20 zan baki, saboda lokaci ya ƙure mana. A dan samu dai ko da wani round a zazzagaya a samu abin da za a faɗa. Minti 20, da Allah da Annabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shugabannin wannan muhimmiyar taro, manyan baƙi maza da mata, abokan aiki na, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan fara da miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon tafiyar da wannan taro na karrama takwarata, mamanmu Hajiya Mariya Galadanci. Kafin mu fara tattaunawa game da akan wannan muhimmin taro, ina sa in miƙa godiya ta musamman ga Malam Ibrahim Khalil, wanda aka fi sani da Starcom. Saboda irin wannan karamci da ya ma wannan mata, har ya haskaka torch Ɗin shi ya ga irin gudunmawa da wannan talaka take ba al'umma. Muna miƙa godiya matuƙa. Muna fata irin wannan karamci da ya nuna ma Hajiya Mariya, za mu samu maza ma da dama wa'inda za su ci gaba ƙara ba mu mata ƙwarin gwiwa mu ci gaba da irin abubuwa da muke yi. To yau za mu tattauna, ko kuma panel ɗin da za su tattauna akan wannan muhimmin taro sun haɗa da Hajiya zan ɗauki wannan. Na ce za mu tattauna tare da waɗansu gogaggun ma'aikatan jarida wanda ga su an riga an gabatar da su. Tattauna akan gwagwarmayar Hajiya Mariya ta sha a wancan lokacin da ba a bari mata musulmi ko bare su rinka aiki, aikin ma na gwamnati ba, aikin kuma irin na gabatar da shirye-shirye a gidan rediyo. A irin ƙwazo da juriya da ta yi a wajen tafiyar da aikinta ya kawo zuwa wannan lokaci da a yanzu mata suke iya shiga aikin jarida. Har ma a yanzu da muke zaune a wannan waje, na ji an ce a gidan rediyo a jihar Kano mata ke riƙe da matakai daban-daban suke shugabanci. Amma kuma yaya aikin yake a wancan lokacin da ake jin mace har musulma tana gabatar da shirye a gidan rediyo? Wannan ya canja ma mutane ra'ayi akan mace musulma, ko kuwa ana nan gidan jiya? Wannan tambayar da waɗansu tambayoyi da za mu tattauna kenan tare da Hajiya Maryam Baba Yaro, wato babbar 'yan jarida. Akwai kuma Aisha Bello Mahmud da Aisha Suleiman da Aisha Usman. Dukansu 'yan gwagwarmaya ne a fannin aikin jarida. Yanzu za mu fara da Hajiya Maryam. Hajiya Maryam, yaya kike jin aikin jarida yake a wancan lokacin?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin da ba wani sai shi. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗan gatan Allah. Hajiya ta yi tambaya mai wahalar gaske, ba wai don tambayar ba za ta ansu ba ne, a tana da sarƙaƙiya. Wato aikin jarida a baya yana da matuƙar wahala. Allah ya sani, shekara ta 16 na fara aikin jarida. A NTA Kano na fara a matsayin trainee announcer. Amma sai da aka samu wata matar wani babban mutum ta je ta samu mahaifina ta ce, "Kada ka kuskura ka bar Maryam ta je aikin jarida, saboda duk 'yan jarida ba su da kirki." Ni kuma a Ban san me mahaifina ya gani ba, kawai sai ya ce min, "Maryam, kina son aikin jarida?" Na ce, "Eh." Ya ce, "To, ki dubi Allah." To, baban mutum ne mai matsanancin irin halaye na discipline, disciplinarian ne. Ya ce, "Ki dubi Allah, kar ki ji tsoro na, saboda ni ina nan wata rana, ba na nan wata rana, amma Allah kullum yana tare da ke." To, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa muka shiga aikin jarida da ƙanƙan da kai da kuma nuna cewa mu mata musulmi ne. Ba zan manta ba, a Germany da na je aiki a Radio Deutsche Welle, akwai wata da take cewa wai, "Hajiya Maryam, kin ce daga Najeriya kike?" Na ce, "Eh." "Daga Najeriya ina?" Na ce, "Kano." Ko North na ce mata. Sai ta ce, "To, kuma an ce 'yan arewa, you must be from Niger." Na ce, "I'm not from Niger, I'm from Nigeria, from Kano State, and from my house, my father's house to the Emir's Palace," na ce, "it's just a stone's throw. In ai ihu daga gidanmu kwakwara za a ji a gidan mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Dr. Ado Bayero." Bata yadda ba, saboda a lokacin da ta gani da 'ya'yana biyu na je, da ta biyu da auta, dukkan mu mun sa talha, ba ma buɗe kanmu. Akwai ta biyun da ta fara makaranta a Germany, ta zo ta ce, "Wallahi mu biyu ne, da ni da wata 'yan Pakistan muke sa wannan abin nan ɗin." Na ce, "Dole ki sa, saboda ki zama the odd one out." A nan kuma ƙalubalen da mata suke a wannan, idan na ji mace 'yar jarida, musamman ga shugabar 'yar jarida mata, 'yata Bahija, tausaya mata nake, saboda sai kai shekara 20 kana aikin jarida, amma lokacin da wani muhimmin abu ya tashi wanda ya kamata a ce an yi maka saboda irin ƙoƙarin da kai a wannan gaba, sai a ce, "A ai ina, ai addini ya hana, ai Hajiya Maryam kawai abin nan namiji ne zai yi, namiji ne." Ba zan manta ba, akwai lokacin da nake shiri na na Ciki da Gaskiya, ina ta magana da manyan mutane, aka bani ƙalubale cewa duk kwana 5, Litinin zuwa Juma'a, in yi ƙoƙari in kawo manya daga arewa. Na ce to. Muka samu su Sa'idu Ɗan Sadau da mutane da yawa manya-manya. Amma lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano ya ce zai zo, yana so a ware masa fili a Ciki da Gaskiya ya yi hira, sai aka ce masa ai Maryam ce take yi. Kuma abu da ya ce, "Me yasa Maryam ba za ta yi ba? Ai ita take yi all along." Sai da aka zo gidan rediyon, sai ya gani a takure a studio, an ce in tsaya in shishirya wasiƙu da namijin da zai gabatar zai gabatar. Ya ce, "Hajiya Maryam, ba ke za ki gabatar ba?" Na ce, "A'a malam, yanzu hular ta yi min girma, takalmin ya yi min faɗi." Sai ya dariya. To, ya san language da nake magana a kai. Saboda haka ina murna, ina kuma alfahari cewa yanzu 'yan jarida mata sun samu kansu. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa suka samu kansu, irin fice na su Hajiya Mariya Galadanci, Allah ya ƙara mata yadda, uwata ce, kakata ce. Na gode ƙwarai da gaske.
To, alhamdulillah, mun gode da gaske. To, za mu je ga tambaya na gaba. A Dr. Fatima, ina baki haƙuri, a lokacin da ke gabatar da panel of discussants ban ambace ki ba. Sannan kuma akwai Thelma Yusuf, wadda ita ce ta wakilci Aisha Mahmud. A tambaya ta gaba shine, shin wannan tsohon al'ada ya canja ma mutane ra'ayi akan mace ba ta yi wannan aiki na gida, ko kuwa har yanzu ana gidan jiya?
Assalamu alaikum. Na gode wannan tambayar. Gaskiya, to an extent za mu iya ce, okay. Kuna ji na? Okay. So to an extent za mu iya cewa gaskiya ba a gidan jiya.
I think a lot of us za mu iya mun, kamar yadda Prof ya faɗa, number of students in mata da suke zuwa suke karanta community, suke karanta mass communications, da kuma wanda suke yi da suke media in general ya ƙaru. Kuma because ya ƙaru, fahimtar jama'a ma ya ɗan canja gaskiya sosai. Babu, I can speak for myself, kuma I can speak for a lot of young women out there a wanda suke media yanzu, za su faɗa cewa ba sa fuskantar wannan challenges din mutanen da da aka yi. People are more accommodating, people are more accepting. Idan mace ta fito ta faɗa wani ra'ayinta game da wani abu, ko take faɗarkarwa, ko take koyar da wani abu, ko take reporting wani news, kamar yadda kullum muke gani yanzu, whether local news ne, whether Channels ka buɗe, ko TVC, ko Arise, ko gidan rediyo ne, you understand, muna da veteran journalists mata. Kuma on the international space, kana kallon CNN kullum, zaka ga Christiane Amanpour, zaka ga su Hala Gorani. I think it has made kowa, hatta maza, nobody, I have not, gaskiya, I've not heard in the last 20 years anybody say, "Ah, let us dismiss her because she's a woman." Maybe behind the scenes, you understand, a wurin aiki, maybe challenges, maybe wurin promotion, the opportunities, maybe akwai. But generally, on a facial level din ana gani a wurin aiki din gaskiya, or on media, mata gaskiya they have more and equal opportunity kamar maza ma, if not more ma yanzu. Because just like Prof was saying, I was at so many fellowships, there's so many opportunities. Yanzu zaka ga zaka yi, za a ce maka if you are a female, like for example in medicine, za a ce if you are a female doctor, you are encouraged. And it's the same for the media space as well. Female journalists, this female, this female, that. So I think yanzu gaskiya ba kaman da ba, gaskiya an ci gaba. Thank you.
Tambaya na gaba, bari zo gare ki, Aisha ko? Hajiya Aisha, a ganinki wannan namijin ƙoƙari da Hajiya Mariya Galadanci ta yi ya buɗe ma sauran mata ƙofa ne na shiga aikin jarida, ko kuwa a ƙalubale ne, ko akwai ƙalubale da suke fuskanta a halin yanzu?
To, alhamdulillah, gaskiya kamar yadda masu magana na baya suka yi bayani, abubuwa sun sauya. Domin idan aka dubi space din, za a ga cewa yanzu, kamar yadda professor ya yi bayani, ko a makarantu da ke koyar da aikin jarida mata sun fi yawa. Kuma ni shaida ce, akwai a polytechnic na taɓa zuwa wani special day ɗinsu na mass comm, na gani matan sun fi yawa. A BUK nan ma mun yi program, mun zo, na ga yawan da mata suke da shi a ajujuwansu. Sannan ko mu kanmu a inda muke aiki, kamar ni yanzu a Muhasa, shugabar Muhasa mace ce, mataimakiyar shugaba a Muhasa mace ce, shugabar sashen shirye-shirye na Muhasa mace ce. Muna da senior editors wajen guda uku mata ne. Saboda haka mu mun ga cewa yawancin ma'aikatan Muhasa, in na ce kaso 75% mata ne, ban yi karya ba, za a iya kirgawa. To, mata su ma sun fahimci cewa wannan damammaki da aka ba su za su yi amfani da shi domin su ma su ba da gudunmawarsu wajen ci gaban ƙasa. So alhamdulillah, abubuwa sun sauya, kuma muna da sake kira domin dole mu nemi haɗin kai daga wajen mazaje da iyaye. Idan ba mu samu goyon baya daga gare su ba, saboda irin aikin da ake gudanarwa a ɓangaren jarida, aiki ne da yake ɗaukar lokaci, aiki ne da ake yin shi ba normal hours ba, wataƙil zai kai ka dare. To, namiji ya baka damar, idan ya ga kayi dare, to ya san cewa aiki ne ya riƙe mutum. Ko kuma idan ya ga za a fita da sassafe, kamar yau da sassafe muka fito muka taho wannan taro.
To idan aka ce za a zo wannan taro na 'yan jarida, dole ya fuskanci cewa taron 'yan jarida ne, ya buƙaci haka. A ba mu goyon baya, insha Allahu za a samu haɗin kai kuma daga wurin.
To alhamdulillah. Hajiya Salma, Aisha, Hajiya Aisha, tambayar nan ina so ki faɗi mana ta yaya macen aure musulma za ta iya daidaita aikinta ko kuma matsayinta na matan aure da kuma aikinta na jarida, ko kuwa kina ji za ta samu matsala ko kuma tana samun matsala a nan fannin? Sai nike kallon Hajiya Mariya a wancan lokacin, duk da na ji an ce da ta yi aure kuma ta samu 'ya'ya. To a wancan zamanin kenan, da alamu kenan ta iya daidaita zama aurenta da aikinta. Ya za ki ce?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, abokan aiki, kakanni da dukkan waɗanda suke wannan guri, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. To kamar yadda ita Hajiya Maryam ta ce in yi bayani ta yaya mace 'yar jarida, matar aure, za ta fuskanci aikinta na jarida da kuma haƙƙin zamantakewar aurenta ba tare da an samu matsala ba. Wato ina ga komai mace za ta yi a rayuwa, abu ɗaya za ta fara sawa a gaba, shine addininta. Duk abin da kika sa addininki a gaba, to komai zai biyo bayansa. Saboda ina ga Allah ce bai halicci ɗan adam ba sai dan ya bauta mashi. Mu bauta mashi kuma ya saka mana mai da aljanna. To aljannan ta ina za mu samu? Ta hanyar mazajenmu. To ina ga fa in har kin san cewa mijinki shine aljannaki, to ta ɓangarensa za ki fara gyara hanyar da zai amince miki. Idan aka samu wannan fahimta tsakaninki da mai gidanki, kyakkyawar fahimta ta addini tsakaninki da mai gidanki, ina mai tabbatar miki ba za ki fuskanci ƙalubale ba. Idan mai gidanki ya fahimce ki, ya fahimci aikinki, kika saka addininki a gaba, kika haɗa, ina mai tabbatar miki sai da ya ƙarfafa miki gwiwa. Shi aure ya danganci mu'amala tsakaninki da mai gida, 'yan uwanki, 'yan uwan miji, ciki, goyo, reno, haihuwa da sauransu. Dukkan waɗannan mace ba ta kasawa. Sai sa Allah yana ɗora mana abubuwa da yawa. Kina shara, kina girki, zaki sallah, zaki goyo, kuma zaki ba yaro abinci. Allah duk ba ya ba mu wannan capability din da zamu ɗauka. So kuma a haka at the same time za mu iya haɗa shi da aikinmu. Kina da program, ki je ki ɗauko program, ki ɗauko report, ki zo ki kawo studio, a yi editing, a haɗa, a yi komai. Idan kin san aikinki next week, a week kike program ɗinki, kin san yadda za ki tsara abinki, ƙila ma ta hanyar samun shawarwari daga mai gidan naki. Kar ki ce kawai ni ma'aikaciya ce, in zo ina aiki na. No, I think your husband is your best friend. So ina ga ko gurin gabatar da aikin za ki iya nuna mishi, kaga ina da program kaza da kaza, ko ta ina za ka iya bani gudunmuwa, ya kake gani? He will feel like irin he's involved shi ma. Ina mai tabbatar miki ko likita ne sai ya zama ɗan jarida, kuma har ya kasance yana baki gudunmawar da ke kanki za ki ga cewa baki da matsala a ta wannan ɓangaren. To wannan fahimtar da kika yi a matsayinki na mace, to sai ki riƙe wani hali ɗaya na Hajiya Mariya, wato shine jajircewa, juriya, dangana da haƙuri. Haƙurin nan ku zai iya zuwa ta fannoni da dama, saboda mijinki yana so ki gyara, ki kintsa, ki tsaftace ki zumuncinki da na 'yan uwanki, sannan aikinki yana so ki ba da shi a yanda ya kamata. To ki sani tun da kika rubuta kika yi signing, eh zan yi, to sai kin zama jajirtacciya, kuma kowanne sai kin fitar da haƙƙinsa. Kuma waye a gaba in ba hanci ba? Mijin ne wallahi. To don haka idan kika fitar da haƙƙin mijinki, ina mai tabbatar miki aikinki ba zai baki wahala ba. Kuma ina kira ga 'yan uwana mata, komai tsari ne. Sai sa ko addini sallah ma aka bamu, ga ta asuba, ga azahar, ga al'asar, ga watan azumi, ga watan da za a yi Komai addini ya ajiye mana bisa shari'a. Idan ku har an ajiye mana komai bisa shari'a a tsari, ban ga dalilin da aikin jarida zai taɓa aurenki ba idan har za ki saka shi a wannan jadawali na addinin Musulunci bisa kare haƙƙin aurenki, mijinki da kuma mu'amalarki a gurin aiki. Masha Allah.
Alhamdulillah. To jama'a, kun ji. Sai tambaya na ƙarshe zan tura da Hajiya Falma. A gurguje ki ba da shawara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A manyan baƙi da 'yan uwa 'yan jarida da suka taru, da kuma wato wanda muka taru da ita a domin ta, wato Mama Mariya. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara shekaru masu albarka. To, kamar yadda kuka ji abokan aiki sun tattauna, ni dai a nan na wakilci shugabata ne, wato Hajiya Aisha Bello Mahmud, wadda ta ba ta da lafiya, ba ta ƙasar, amma Ubangiji Allah ya ba ta lafiya, na ga ta dawo. To alhamdulillah. Abin da zan gaya muku shi ne, wato shi aikin jarida abu ne wanda yake kai ne madubi, role model ne kai. Duk abin da ya fito daga bakin ɗan jarida, to fa kowa fa ya yarda cewa gaskiya ne. Saboda haka mu 'yan jarida, musamman 'ya'yayenmu mata da suka taso suka shiga cikin wannan harka ta jarida, to mu kula cewa kamar an ɗauki wani jirgi ne wanda a lokacin da mu muke da wayanmu da yarinta, shine a ce an ɗauki DC-10 an baka, kai ne pilot ɗin, ka tashi jirgin, to ka san tafiyar da shi sai da nutsuwa. And kuma magana cewa ba ma samun opportunities ko an dakushe mu, wannan ni ina ga an riga an tsallake wannan gurbin lokaci mai tsawo da ya wuce. Saboda daga tashar da ni na fito da aka kafa ta, ba mu fi mu 50 da wani abu, ina tabbatar da mata 30 da wani abu ne a cikin ma'aikatan nan, wanda kowa ya san Freedom Radio da mata ta fara car. Yau mu dubi dukkanin gidajen rediyon da suke Kano da wakilcin 'ya'yanmu mata 'yan jarida, da abin da mata 'yan jarida suke yi na alheri da ake gani yau da kullum, ya tabbatar cewa mun samu ci gaba, kyakkyawan ci gaba, kuma an samu development irin wanda ba za a manta ba. Ni ina cikin wanda suka yi aikin jarida ne, aiki irin na daban, ba irin na kowace 'yan jarida, saboda ni marubuciyar wasa ce, har ta kai ga ni ce mace ta farko a arewacin Najeriya mai rubuta wasanni. Ni ce mace ta farko tun da aka kafa hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa a shekarar 1944, ba a taɓa yin mace media officer ba, sai ta kaina aka yi. Aka ɗauko ni daga arewacin Najeriya aka bani wannan kujera. Na jagoranci wato 'yan wasa, muka tafi ƙasar Colombia wasan ƙwallon ƙafa na mata na duniya. To saboda haka haƙiƙa a duk wani profession yana da hurdles ɗinsa, yana da ups and downs ɗinsa. Haka journalism, you should learn to carry yourself, be yourself, be honest, and place a lot of respect with our society and our norms. Don Allah. Thank you.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, kun ji daga waɗannan gogaggun mata, yawancinsu sun ga jiya, sun ga yau. Suna da a lot of experience wajen fannin aikin jarida. Kun ji daga gare su. Saboda haka wannan tsohuwar al'ada wadda bata yadda da mata su yi boko ba, bare su yi aikin gwamnati, musamman irin na jarida, ya riga ya shuɗe.
Kuna ji yanzu mata suna iya riƙe mukamai daban-daban a kowane fanni na jarida. Banda haka, rashin ilimi yanzu ya zama abin da na tabbata a wannan lokaci iyaye har na can ƙasa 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 can wanda da ba su yadda da ilimin mace ba, yanzu sun farfado, sun ga muhimmancin ilimin ya mace. Ta ilimin ya mace akwai abubuwa da dama wadda za a amfana da shi. Wannan yarinyar za ta ɗauke maka nauyi, kafin ka nutsa ido za ka ga ta kawo ta maka, ta rungume ka, babu abin da ba za ta iya maka ba in tana da ilimi. Ina fata kun fahimci abubuwa da dama akan wannan kasida da muka gabatar da kuma karramawa da wannan ƙungiya ta yi ma Hajiya Mariya Galadanci, kuma da irin jajircewa da suna da ta yi a fannin aikinta. Muna muku godiya ƙwarai da gaske.
Jama'a, ta fa Hajiya Mariya Honorable, a tafa musu gaba ɗaya.
Gidajen.
Masha Allah, godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna musu Allah ƙara gaba musu. Masha Allah. Masha Allah. Yawwa, janye kujeru, masha Allah. Sai ko kowa kuma wajen sai zauna. Muna marhabin da sauran 'ya'yan Hajiya Mariya, su ne irin su Vice Chairman NUJ Radio Kano, Abba Salisu Idris, da kuma babban ɗanta Lawan Isa Bagwai, ya ga na ga ya shigo, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai Dr. Tarihi Maude Rabiu Gwadabe, shi ma ya shigo, muna godiya.
Kafin tafi, ina son gabatar da wannan ga Hajiya Mariya Galadanci, wanda Dr. Halima Adamu, wadda ita ce ɗaya daga cikin doctors Northern Nigeria gabaki ɗaya.
na farko a
Da ita ya kamata ta zo ta gabatar da wannan kasida, amma saboda da rashin lafiya ta yi nominating ɗina ni in ɗauki wajenta. Saboda haka a madadinta Gashi ta ce a bata.
To sai a miƙa. Je ki wajenta, je ki wajenta. To shikenan, ina Bahijja Kabara, ko ma ku zo ku miƙa naku, maza maza sauri. Malam, a taso a miƙa, taso taso a miƙa tunda an tashi. Alhamdulillah, maza maza a miƙa kyaututtuka. Abu na gaba shine wani waƙe da aka shirya na Hajiya Mariya. Duk masu ba da kyauta, da Allah su matso kusa su bai wa Hajiya Mariya. Bahijja Kabara any na watch su ma za su bayar. Masha Allah, ba ga lasfika, ga lasfika. Malam, ina Malam Ali Abubakar Darma? Malam, taso, alaga ta malam, alaga ta malam Darma, malam Darma, a matso kusa wajen miƙa kyautar nan, a matso kusa.
To, wannan kyauta ce ta musamman da Honorable Hajiya Mariya Abdullahi Bakori ta kawo a madadin Dr. Halima Adamu. Masu sauraron Rediyo Najeriya Kaduna tsohon lokaci da daɗewa za su tuna Dr. Halima Adamu tana magana kan lafiyar mata da yara a gidan rediyo wajen wayar da kan jama'a. Don haka nan da originally ta kamata zo ta yi moderating wannan session din, amma saboda ba ta da lafiyar kafafu ta sa Honorable Mariya Abdullahi ta zo ta representing ɗinta, kuma ta zo ta yi wannan aiki kamar yadda ya dace. Muna godiya gare ku baki ɗaya. Muna fata Allah ƙara ma Hajiya Mariya Galadanci tsawon rayuwa da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, assalamu alaikum. Mu kuma daga ƙungiyar 'yan jarida mata ta ƙasa reshen jihar Kano mun kawo Hajiya Mariya certificate na award tare da atamfa wanda muke so ta ɗinka ta a madadin jikokinta 'yan dagwai-dagwai. Ji Hidaya ta ce mun ci gayu, mun tafi gurin celebration ɗin Anti Madam. To, Allah ya ƙara wa Anti Madam lafiya, kakara kakus, Allah ya ƙara miki lafiya. Mun gode a madadin 'yan Jarida.
Sauri, karɓi, karɓi Qur'ani, Qur'ani, sauri mana, ba mala.
Na masu wuta.
To shike, to bashi, bashi. Masha Allah. Allah, muna godiya. Duk wanda suka kawo kyauta, Allah ya saka da alheri, muna godiya.
Okay, zan karɓa.
Yawa. Dr. Hizba, Dr. Hizba, kwamishiniya, ranke daɗe, muna kawo ƙara na matanmu, mata gidana tana nan. Yanzu na gama cewa mata 'yan jarida su kuma zan su ko? To mu yanzu muna fama da jikoki. Jikokinmu sun zama kishiyoyinmu mu 'yan maza. Yau tana nan a gidan nan, tana nan, zan haɗa ki da ita. Ni na da wani jika mai shiga rai, ya zama kishiyi na. Eh, kishi na. Guda da a gaya mata yanzu an ce 'yan jarida ma su bi su mana hidima, ita kuma tana nan ta wa jikoki. To da Allah ki, ina ga miki dama na ce sai na faɗa wa Malama Zahra'u. Yau Allah ya haɗa ki gashi ga kanka kuma ga Malam Ibrahim ga yawa, insha Allah to.
To ni dai a madadin kaina da kaina da ƙungiyar 'yan jarida da nake wakilta, an dai san ba ta da ko sisi. Zan saka wannan gidauniya ₦100,000 yanzu cash, insha Allah.
Saboda haka cikin gidauniyar nan akwai 10,151,000 da kuma alkawarin training daga Terra Foundation na Mastercard. Wanda duk duniya ta san da shi, ya rubuta waƙa ta musamman da umarnin a Sheikh Ibrahim Khalil don ya wato celebrating, ya yi mana bayani wace ce Hajiya Mariya Galadanci a waƙe. Malam, bismillah.
Bismillah. Oh, wannan baya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. To, a gurguje sai dai kawai a saurara tunda ba amshi za a yi ba. Waƙar takenta shine A Gaishe da Ke. Kuma an yi ta ne domin godiya da gaisuwa da taya murna ga Hajiya Mariya Galadanci. Allah ya ƙara mata lafiya. Ga waƙa kamar haka. Ina fata ana saurare na. Mai kyan hali da farar zuciya, da jin magana ta ta ba tambaya, muryarta tamkar ta zinariya, muna gaida ke Hajiya Mariya. Uwa ce gare mu mutanen Kano, bara ma in ce maka ai na tuno nasiharta ba ta Kano ce ba, no, uwa ce ga kowa a Najeriya. Ni dai fa tun ma ina ƙanƙani, shirin Hajiya Mariya na sani, gidan rediyo na Kano tuntuni take yin shirinta ana bibiya. Inunu da Ɗan Kaka mun san da su, ta hanyar ki an ce ki gaishe da su, a zaɓen gidan rediyo ba musu, ke ce a guna fa taurariya. Drama a nan ma kina kan gaba, a ran Juma'a ko a ran Laraba, ina nan da 'yan rediyo na haba, ina son nishaɗi a kan gaskiya. A yau shekarunta wajejen 100, ciki ta yi 60 da ɗan wutiri, tana ayyukan arziki na gari da wayar da kai kan zama lafiya. Nasiha da gyaran hali da sani kike ba mu ba yau ba ma tuntuni, cikin malaman da ka koyar da ni a ƙirga da ke Hajiya Mariya. Da dama mutane ta wayar da su, iyayenmu mata ta koyar da su, da yara ƙanana ta shayar da su ruwan magani don su san lafiya. Gidan rediyo ko gidan magani, idan ba ta nan to tana can tuni, duba gari ta tsawon zamani, tsaftar muhalli, jiki, zuciya. Ana saurare na kuwa? Ina masu ƙaunar zaman lafiya da mai son mutunci da kyan zuciya? Ƙishirwanmu kenan a Najeriya, ku zo nan garinmu akwai rijiya. Ina masu son rayuwa, ina masu son yaɗuwar gaskiya da girmama manyanmu baki ɗaya? Irin ayyukan Hajiya Mariya su ne tafarkin zama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To, alhamdulillah, Malam Aminu Sagagi ya bayar da soft copy, yana nan a waya. Wannan waƙa da ya wanda yake so ya same ni, insha Allah zan tura mashi, ko kuma in ya same ni sai ya karɓa ya je photocopy insha Allah. Allah ya saka mashi da alheri. To, tafiya ta zo ƙarshe, abin da ya rage mu saurari jawabi na uwa maba da mama, Hajiya Mariya Galadanci, wanda duka baki mu a nan mun taru saboda ita da karamcinta da kuma godiya ta musamman ga Allah da ya bata wannan shekaru kuma ya bata wannan dama har kuma zuwa wannan lokaci. Da haka, a madadin shugaban majalisar malamai ta jihar Kano da 'yan kwamitin gudanarwa na wannan kwamiti da gidan rediyon jihar Kano, Hajiya Mariya Galadanci, muna farin cikin gabatar da ke da ki faɗi kalma ɗaya ko biyu ta godiya ga al'ummar da suka taru a wannan waje gaba ɗaya saboda ke. In yana kina gama kuma akwai ɗaya daga cikin wadda za ta gabatar da jawabin godiya, Aisha Ahmad. Insha Allahu za mu rufe taron da addu'a. Hajiya, bismillah, za a iya magana kaɗan ko?
Sallama irin ta addinin Musulunci. Wannan taro, ba abin da zan ce wa Allah sai ba kuma abin da zan ce muku sai godiya. Na gode muku, mazanku da matanku, yaranku da manyanku. Wallahi duk na gode. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Na gode, na gode, na gode. Waɗanda suka rigaye mu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ba abin da zan ce wallahi sai godiyar Allah, sai godiya. Allah ya kawo ni gashi aka hawo da ni nan. Tun 1964 fa nake gidan rediyon Kano. January, February ba shi aka ɗauke da asibitin yara. Nuwamba zuwa Disamba, Muhammadu Yakasai ya ce a samu wata za ta tafiyar da filin mata. Kan Nuwamba zuwa a January, February farkon shekara, Nuwamba zuwa Disamba ƙarshen shekara. To, duk a 1960 Muhammadu Yakasai ya ce a samu wata za ta tafiyar da filin mata da yara a gidan a nan gidan rediyo. Aka samu wata. Za ki iya? Na ce zan iya. Ina aiki? Na ce ina aiki. A ina? Na ce a asibitin yara. Ku ne Marmara Clinic, ku ne Dala Clinic, ku ne Sabon Gari Clinic. Sannan ba a gina Ƙofar Nasarawa ba. Abin da ya sa aka gina Ƙofar Nasarawa, saboda matan da suke zuwa daga wurin da Gaya suna shan wahala. Shine sai aka ce a gina asibiti a Ƙofar Nasarawa saboda matan nan a hutar da su wahala. Sai a ba su takarda daga wurin ko Gaya, sai a ce ku je asibitin Marmara a duba muku yayanku, saboda asibitin Marmara shine a cikin gari. Kuma a lokacin nan babu abin hawa, duk inda muke aiki.
To hajiya, lokacin sallah yayi, an yi gode.
To shi kenan. To ni ma na gode, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Madalla, madalla.
To yanzu za a gayyaci shugaban majalisar malamai Sheikh Ibrahim Khalil da kuma Malam Ibrahim a Malam Abubakar Aliyu Darma, wanda za su zo su miƙa mata wannan kyauta wanda aka tanadar a majalisar malamai ita ta tanada. Sannan kuma akwai souvenirs, wancan ma ba ɗebo su ba, duka ɗebo kyaututtuka ne da za a miƙa. Malam Abubakar Aliyu Darma, bismillah. To hajiya, sai dai gashi wani katafaren abin shimfiɗa ne, gashi na an rubuta sunanki, Hajiya Mariya Galadanci, wanda in kika je a yau kin zama amarya hajiya, a falo za a sa shi insha Allah. Wajen yayi kyau, a yi buɗa ko? Ai ko matasa da wuya su iya irin wannan ko? Akwai ƙur'anai wanda wani bawan Allah ya ba wa hajiya, manya masu alfarma, ga sunan. Sannan kuma ga wannan hajiya, wannan shimfiɗar da matasai. Akwai souvenirs, ga su can, a ɗauko su su kuma a buɗe. Malam Bakar Darma, sai a miƙa mata. Malam, bismillah, a nan zai miƙa mata, gashi shi kuma.
A ba da kurum abin a miƙa mata da shi kowanne. Malam, miƙa mata a haka, su daga baya sa gyara lokaci. A'a, a bata a haka. A miƙa. Bashi. To gashi shi ma Malam Abubakar Aliyu Darma zai miƙa musu insha Allah. Na? A, to. To gashi na Malam Abubakar Aliyu Darma ya miƙa mata. Shi ma majalisar malamai da kwamitin da kwamiti na wannan shirye-shirye shine suka samar muku. To ga ɗan uwanta shi ma an ce taso. To yanzu abu na an gama, akwai ɗaya daga cikin mata, wato young broadcasters, wanda tana cikin matasa waɗanda suke aikin jarida. Za mu gayyace ta a gurguje, tana nan, Aisha Ahmad, Radio Kano, ta zo ta yi jawabi na godiya taƙaice, sai kuma a rufe taron. Aisha Ahmad ba ta nan?
Sai ka yi godiya kawai, kai ka yi godiya, ka yi kawai, ka yi.
To, Aisha Ahmad ba ta nan, malam bari a ɗauki ɗaya daga 'ya'yanta. Yawwa. To, Aisha, bismillah.
Radio Kano tamu, Bello Ɗandago AM, ruwa maganin dauɗa, fitila mai haskawa. Masu girma manyan baƙi, daraktoci na ga su ina hango su a kujera, da sauran waɗanda suka halarci wannan taro, da ni ɗin hajiya ce ƙwarai da gaske. Muna matuƙar farin ciki sosai da waɗanda suka haɗa wannan taro na karrama kakarmu, mamanmu, a barkoyinmu. Na zo Rediyo Kano shekarar 2019, na zo koyon sanin makamar aiki. An tara mana taro a matsayinmu na ɗalibai masu sanin makamar aiki, hada Hajiya Mariya a gurin, take ce mana ku jajirce ku koyi aiki, nan gaba kuma za ku zamo kamar ni. Da ina jin kamar ba zan iya yin wani abu kataɓusa aikin jarida ba, amma daga ranar da na ga Hajiya Mariya, daga ranar a raina na sa daga ƙofar Nasarawa ba zan ƙara zuwa rediyo a mota ba, ƙafa zan ringa zuwa, domin koyi da irin jajircewarta da kuma yadda na ganta. Ina jin muryarta, amma ban taɓa tunanin Hajiya ta yi tsufa sosai kamar yadda na ganta a fili ba. Muna godiya Hajiya, muna miki fatan alkhairi, Allah ya sa rakiya ta yi tsawo, Ubangiji Allah ya raye zuri'a. Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
To alhamdulillahi, ɗaya daga cikin young broadcasters na Radio Kano, Aisha Ahmad, wadda ta gabatar da jawabin godiya, kuma muna godiya ga kowa. Yanzu za mu gayyaci tsohuwar kwamandar Hizba ta jihar Kano kuma tsohuwar kwamishiniyar mata, Dr. Zahra'u Muhammad, domin ta rufe mana wannan taro da addu'a, da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Hajiya dai tattaki tun daga jihar Katsina, muna miki fatan Allah ya kiyaye, Allah kuma ya kai ki gida lafiya. Mun gode, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya saka da alheri. Madalla. To mala ya ce Bakori Kano ce, ba sai na faɗi daga yadda kika to ba, duka ɗaya ne, amma dai an ce la shukura alal wajib, amma an karrama mu, ya kamata mu gode. Mun gode hajiya.
Ai salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا، واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا، وارحمنا وارحمنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum. Da Allah, an ce duk wanda suka yi organizing committee, malam zama kai za a ɗauki hoto. Organizing committee da duk wanda suka yi jawabi, Fatima da Mamu, ku taso, za a ɗauki hoto a nan. Zaman ki hajiya, zaman ki, zaman ki a nan ɗin. A'a, a zaune, a zaune, a zaune. Allah ku zama a zo. A zauna, a zauna a baya.
To be the best, number one, nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently.
Bismillah, bismillah, bismillah.
I have vision, I
Allah ku kashe wannan abu, an gama taro kuma wani abu ya zo.
Da Allah, yawwa.
Ba
Za a matso da Hajiya Mariya, yawwa. A matso da ita tsakiya. Turo kujerar, za a ɗauko kawai a kawo ta tsakiya. Kujerar, ku cicciko kujerar.